A gidan nan.
Kwantar da
Billahi ladi sai kun bani kuɗin ɗakuna na. Harawa zan zuba ki.
Ka san Allah yanzu ba dan daudu nake ba, sai in buge ka in buge banza.
Ka bugi wa?
Wallahi sai in bugi ƙato in bugi banza.
A'a.
Daudu mun daɗe da ajiye ta, mun koma ga turba sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Bari ka ji ni. Yanzu ba dan daudu nake ba wallahi.
Na tabbatar. Ai wannan daman dan malam ne, hadisan sun hau kansa.
Rahama muke nema.
To amma ai ya san da hakan ya taho.
Ina neman afuwa a gare ki saboda na san cewa ke kanki.
Bai kamata mu ɗauki rayuwar 'ya'yayenmu tamkar rayuwar 'ya'yan karnuka ba. Mutum da 'ya'yansa, mutum da ɗansa, ko mutum da 'ya'yansa, wata amana ce da Allah Ubangiji ya ɗora masa a kansa. Kuma Ubangiji sai ya turke duk mutumin da ya baɗa ranar gobe alkiyama, ya tambaye shi yadda aka yi ya tarbiyyantar da shi da yadda ya ciyar da shi, kuma sai ya bayanin abin da ya kyau, kamar inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa: kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkaninku waɗanda aka bawa kiwo ne, kuma kowanne a cikin ku sai an tambaye shi irin kiwon da aka ba shi. Manzo Allah ya ce sai ya faɗa ya lalata wannan amana ne ko ya kula da ita. Malam, tarbiyyar ‘'ya'yanka tana hannunka.
Gaskiya.
Ba kai ba ma, duk mutumin da yake ji da gani, wani tarbiyya ta ‘'ya'yansa tana hannunsa. Ba daidai ba ne, Malam, ka zuba ido ka bar ‘'yarka da matarka, ma'ana kishiyar wani yaro, ta riƙa gallaza mata har sanadin da za ta fita inda daga can sai jahannama. Da yawa akan sami yaran da suka fita bariki sukan yi ƙarya, su yi kukan cewa ga abin da ya koro su daga cikin gida, ga abin da ya koro su daga cikin gidansu, wanda ba gaskiya ba ne. Amma na ci karo da abin da yarka ta faɗa, gaskiya ne. Lalle ka kula, to Allah don Annabi a jajirce kula da rayuwar yarinya.
To malam, alhamdulillah, na ji daɗi da wannan taimako da kai mu. Kuma gaskiyar magana, duk abin da yarinyar nan ta faɗa gaskiya ne. Kuma ita wannan murƙiya kishiyar uwar wannan yarinya, gaskiya ta yi nadama a bisa abin da ta yi mata, saboda na zo na gani da idona lokacin da take azabtar da yarinyar nan, kuma ne mata faɗa. Bayan ne mata faɗan na fita, kafin na dawo ita kuma yarinya na zo na samu bata nan. To Allah cikin ikonsa, ta sanadinka, ta hanyarka, gashi ka zo da yarinyar nan, kuma na ji daɗi ta faɗa hannu na gari. Alhamdulillah, ba abin da zan ce maka illa na gode maka, kuma Allah ya saka maka da alheri.
Yi wani al'amari yi wa kai kenan. Da mutumin da ya ga abin da yake munkari, bai kau da shi da hannunsa ba, bai kau da shi da bakinsa ba, bai ji a zuci ba, to yana ciki.
Gaskiya ne. Duk da na san cewa kai ma ba bare kai ba, kuma na san kai ta bibiya na da addu'a.
Wallahi tallahi.
To sai Allah cikin ikonsa ya ganar da ni, na ce gwanda na zo na nemi tuba da gafara a wajen ku, duk da Allah ya sa kuna da sauran kwana. Da ba don haka ba ban san halin da zan shiga ba.
Ka san ita shari'a dama mu muke sauka daga kan layi sai mu faɗa wani abu domin yauwa. To mu ne muke sauka daga kan ƙadamin da ya kamata mu zauna, sai ake samun matsala irin wannan, kaga yaya sun lalace. Insha Allah wannan abin da kai ni ma ya bani kaimi cewar in daina wannan zaman banzan da nake, ina ganin 'ya'yan mutane ina aibata su, domin na san wannan halin da ka shiga ni na jawo kaina, kowa ya san wannan. To Allah ya gafarta mana, Allah ka yafe mana, masu yi ma Allah ka shirye su.
Ina neman afuwa a gare ki saboda na san cewa ke kanki duk da ba ke ce kika haife ni ba, kina matsayin mata ce a wajen mahaifina.
Kasancewar na san kin damu da ni, dole ke kanki wannan halin da na tsinci kaina a ciki ba zai miki daɗi ba. Don haka nake neman afuwa a gare ki, ke ma ki gafarta mini, dan kina da haƙƙi ke ma a kaina.
Na yafe maka. Allah ya ƙara shiryar da kai.
Amin, na gode.
Da yaran al'ummar musulmai gabaki ɗaya.
Amin dan sai Amin, na gode.
Allah ya shirye su. Ci gaba da shiryar da su.
Kuma wallahi yanzu na ɗauko wa kaina wani hanya da rinka ɗaukan botiki ina zuwa ina cika randa na bakin masallaci.
Baba, dan Allah so nake ka yafe min tafiyar da na yi ban sanar da kai ba.
To Fatsima, tafiya da kika yi ai ba laifin ki ba ne. Na san dukkan dalilan da ya sa kika tafi. Kuma duk gaba ɗayan ku daga ke haɗin naki ni na yafe muku. Na yafe maki, ita ma na yafe mata.
To Fatsima ta dama ni ma ina so in roƙe ki gafara dan Allah dan Annabi ki yafe min duk irin azabtar da ke da na yi da cin zarafin ki da na yi da azabtar da ke da na yi, dan Allah dan Annabi ki yafe min, kin ji ada?
Na yafe.
In Allah yadda ba zan ƙara ba, kin ji?
Na yafe miki na ta Allah ya yafe mana gaba ɗaya.
Kin san haka ake so. Yarinyar nan ki riƙe ta a matsayin yarki ce. Kar ki nuna wani bambanci na wani abu. Ɗa na kowa ne.
Haka.
Eh, ba shi a ka faɗa haka. Ka faɗa ka faɗa haka. Za ka zo ka same ni, za ka zo ka same ni a mazauni na, za ka zo ka same ni a inda nake. Ka san ni ba a haka da ni. Ina nan daram da kan kau kau kau, ba inda zan je, kuma ba gudu ba ja da baya. Ai ni ka san ni. Za ka zo ka same ni, za ka zo ka same ni. Kai, kai, kai. Ina za ku?
Gaskiya nasihar da aka mana nan ya shiga kunnen mu mun ji, kuma za mu koma gaban iyayenmu mu je mu nemi tubansu, mu samu mazaje mu yi aure. Me a cikin zaman daduro? Me a ciki?
Firi.
Mutum ko me ake masa a gidansu ya zauna a gidansu.
Kakki mun fitsara, kakki mun fitsara. Kakki mun fitsara. Ba shakka. To ai bariki ba gayya bace. Inda kuka zo ba ko sisi na, haka za ku tafi ba ko sisi na.
Haka ne dama, mun ka kawo kanmu kuma mu za mu koma da kanmu.
Ai filla kya gaya mun abin da kya ga dama.
Dama wannan Wannan bata dame mu ba dama lokacin da za mu zo baki sama mana kuɗi muka zo ba.
Fitsararrun banza, fitsararrun wo.
Da haka yanzu muka sama wa kanmu za mu koma kuma za mu tafi. Idan kin isa ki hana mu.
Tsarariya. Firi.
Kin ga tafiyan mu.
Ni fa duniya ta fara juya mini baya. Gaskiya ba wan ba kanin karatun dan kama. Duk gaba ɗaya gida ya baje. Ni kuma ga shekaru sun ja balantana in ce ni ma za a ɗan ja da ni.
Sirri! Waye wannan? Ya. Eh, ni ne. Na ce ni ne. Eh. Ya? Na ina tukuna shaguna. Tun daga bakin titi abin da ikai jikin gidan mai. In murgina da sabuwar kasuwa shaguna na ne. Yawwa, duk wata harka ta samu to nawa ne. Ya? Ban gane gobara ta kama ba. Na ji gobara ta kama. A ina a shaguna na ta kama kwa na wasu ta kama. Shaguna na sun ƙone. Amma ba mun adalci ba. Wale. Allah ya raba ya. Ina zuwa tukunna, ina zuwa, ina zuwa tukunna, ina zuwa dai. A ce shaguna na sun kama gobara ta kama shaguna na. A rasa wanda zai kawo min gudunmawa kashe a kashe. Ya? A'a, to kuma ai shi kenan ta ƙare. Ai dole shi kenan. Kaga yanzu ladama ta zama dole. Harkar nan da kuɗi ake yin ta.
Ba ni da komai a ƙasa yanzu, ya riga shagunan nan da su na dogara. Filaye na waɗancan daman hukuma ta karɓe, an yi awon titi a kansu. Ta katse, ta katse, ta katse. Yakwa, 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 ni ne, ni ne, waye wannan, waye wannan, ni ne, ni ne. Eh, yakwa, eh, ya haka ne, ya haka ne, haka ne, ƙwarai. Yanzu kaga abin da nake so da kai. Daman duk abokanan da muke wannan harka da su, Allah ya shirye su zuwan Alaramma, sun gane cewar wannan abin da ake ba daidai ne. To kaga yanzu tun da yanzu dukiyata ta ƙone, ta gane dama ta zama dole. Dole in haƙura in tsaya na gane cewar waccan hanya da nake bi ba hanya ce madaidaiciya ba. Sai na dawo kan hanya madaidaiciya, na rinka yin sallah akan lokaci. Sai na haɗa da hailala da salatul fati da salatin annaba kan lokaci.
Uwar daba, uwar daba, uwar daba, ga uwar daba, ga uwar daba, ga uwar daba, ga uwar daba,
Ga uwar daba nan, uwar daba ce.